Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa, wajen gaya muku sanin matan da ya kamata ku aura don buɗi da ɗaukaka ko sana'o'i da duk wasu shawarwari na rayuwa da muke badawa daban-daban ta ɓangaren aure da kasuwanci da dai sauransu. In kun bibiyi ayyukanmu za ku dinga gani kala-kala. To shi ne yau a cikin hukuncin Allah muka ga cewa ya kamata mu samo wata littafi wacce za mu dinga fa'idantar da mutane a kan falalan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sanin mahimmancin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da su game da rayuwarmu gabaki ɗaya, da dai sauran fa'idoji muhimmai, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi da za mu fara, inda yau ne za mu fara yin ta, Jami'u Sagir. Ta wannan littafi ta zo da fa'idoji, ta zo da nasihohi da shawarwari da kuma fa'idoji, har da laƙunƙuna duka ta zo da shi saboda inganta rayuwar ɗan adam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana su. Saboda haka wanda ya saurari wannan bidiyo ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati 10, hadiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadiya na salati mun yi ta ne bisa godiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kawo mana wannan babban alheri da ake amfana da shi tun shekarun baya, kuma yanzu gashi mu ma za mu fara amfanar da al'umma daga ciki a sirrin wannan littafi, wanda mu ma yanzu ba mu san adadin mutanen da za su amfana da shi ba har izuwa ranan, har izuwa cikin aljanna. Saboda haka sannan kuma muna ƙara sanar da mutane, duk wanda ya kalli wannan bidiyo namu ya hailala 284 insha Allahu, da niyyan samun zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma fita daga halin da ake ciki. Allah ya kawo mana mafita alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan muna ƙara sanar da mutane, duk wanda san sun ba mu aikin su, kuɗin binciken su ko kuɗin aiki, ba mu cika musu alƙawari ba, da Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa da wasu. Muna ƙoƙari mu ga an cika alƙawari, amma ana mantawa da wasu, wasu ma kuma su yi ta faɗin maganganu. To da Allah a dinga mana uzuri. Mun ga abu ne na duniya, ba wai gari ɗaya ba, ba jiha ɗaya ba, duniya ce. To dole ne, kuma dole ne duk yanda aka kai da abu dole a manta da wani. Saboda haka muna dai sanarwa a kullum. A wannan littafi farko dai za mu tashi bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Za mu tashi harful hamza, a harafi na farko a cikin wannan littafi. Wannan hadisi an karɓo shi ne daga Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Annabi sallallahu alaihi wasallama dalilin kawo wannan hadisi da yayi, wani abu ne ya faru a cikin Makka zuwa Madina. A cikin sahabbansa akwai wasu mutum biyu ta dalilin su aka saukar da wannan hadisi, amma sunansu ba a bayyana sunayensu ba. An An dai ɗan kawo laƙabi ne, kuma shi ma laƙabin a cikin manyan littattafai za ka same shi. Amma an ɓoye sunansu sakamakon abin da ya faru. Idan an bayyana sunansu zai zamo kamar zai zamo ƙasƙanci ne, kuma duk abin da ya danganci sahabbai to bai kamata a kawo maganan wani magana mare daraja a ciki ba, yasa ba a son faɗan sunansu. Kuma ba wani abu ne ya faru ba, shi wanda aka Annabi sallallahu alaihi wasallama yaka ce faman kana hijratu, ya ce duk, ya ce innamal a'malu binniyat, ya ce dukkan aiki baya yiwuwa sai da niyya, sai an yi niyya a kansa ake yin wannan aiki, in ma mara kyau ko mai kyau. Dukkan abin da za ka yi dole sai ka nufa ka yi niyya sannan ka yi shi. Wa inna ma likulli imri'in, wato cewa dukkan wani mutum manawa da abin da ya kai niyya a kansa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijiransa ta kasance ya zuwa ga Allah ga manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijiransa na ga Allah ga manzansa. A duk wanda ya kai a lokacin da aka hijira, wa man kana hijratuhu ila duniya, duk wanda ya hijira zuwa duniya, aw imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilai. Wa man kana hijratuhu ila duniya, duk ila duniya, duk wanda ya kai hijira zuwa duniya, to zai samu wannan duniya. Lokacin akwai da za a yi hijira, akwai sahabin da suke kasuwanci da Dalhat bin Ubaidillah. Shi Dalhat bin Ubaidillah attajiri ne sosai, to yana ba shi wannan sahabi rancen kuɗi, yakan ba shi kuɗi haka ya juya a yi kasuwanci ya dawo mai da shi. To kuma ya kasance dai a ƙarƙashin sa yake ci. To da atashin hijira, to sai kai hijira domin wannan dukiya. Ya yi hijira ne saboda wannan dukiya da zai je ya samu na wannan, saboda wannan dukiya da suke juyawa. Idan bai hijiran ba a wannan lokacin, to zai rasa wannan kasuwanci nasa. Kuma daga baya, bayan hijiran kuma alhamdulillahi sai hijiran ta zamo dan Allah daga baya. Shi kuma akwai wannan aw man kanat hijratuhu aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Shi kuma wanda aka ce idan mace ce hijira domin ta zai aure ta, to hijiransa na ga abin da ya hijira a kansa. Shi kuma akwai wani sahabi da ake kiransa, shi ma inkiyan da ake kiransa, shi wancan na farko ana kiransa Muhajiru Limali Ɗalha, inkiyansa kenan, amma sunansa an ɓoye. Shi kuma wannan wanda ya hijira saboda mace, shi kuma ana kiransa Muhajir Ummu Qais, shi ma sunan kiran da ake mai kenan. Shi kuma abin da yaka faru lokacin da zai hijira, lokacin da ake hijira, aka fara hijira, suna soyayya da ita Qais. Ita Qais ɗin musulma ce, shi kuma wannan sahabi a lokacin bai musulunta ba. To shine taka ce mai to idan yana son ya aure ta sai dai ya biyo ta su je, sai dai ya biyo ta su hijira tare. In dai bai biyo ta hijira tare ba, to ba za ta aure shi ba. To kuma lokacin ba ya musulunta ba. To sai wannan shi farkon abun ya faru ne a garin Makka. To bayan ya musulunta sai shi kuma ya bi ta. Yana bin ta, shi ma ya kai hijiran. Bayan ya bi ta, shi ma ya hijiran saboda ita ɗin. To da ya bi ta sai ya dawo ya ga cewa to sai ya dawo ya musulunta, sai ya ga cewa ai bai kamata ya hijira don mace ba. Sai ka koma Makka ya sake maimaita hijira saboda Allah. To bayan an yi wannan sai ta dawo ta ce to ya zo ya aure ta, sai nuna cewa ai yanzu lokaci ya ƙure, ba zai samu aurenta ba. To wannan abubuwan da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo mumbari yake faɗin wannan hadisi.
Sai hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ati babal jannati, ya ce zan zo kofan aljanna, fa astaftihu, sai in nemi, wato sai in nemi a buɗe. Fa yaqul khazin man anta, sai mai tsaron aljanna ya ce wane ne kai? Fa yaqulu Muhammadu, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya ce bika umirtu, ya ce da kai aka mun umarni, Allah tafta Allah aftaha li ahadin qablaka, ya ce ka in buɗe ma wani bayan kai. Saboda girma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala bai yi izini a buɗe ma kowa aljanna ba a sai shi. Ko Annabi Idris da aka ce ya an buɗe mai aljanna, shi ma ba can ciki aka shiga da shi ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce a buɗe mai ne ya shiga kai tsaye. Mun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama za ku gane cewa lallai babu mutum, babu wani halitta, babu wani mutum mai daraja sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka na uku kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa akiru man yadkhulu jannata rajulun yuqalu lahu Juhaina. Yace ƙarshen wanda zai shiga aljanna a duniya wani mutum ne da ake kiransa Juhaina. Sunansa Juhaina. Na fa yaqulu ahlul jannati, sai mutanen aljanna bayan ya shigo, a lokacin shine ƙarshen shiga aljanna. Lokacin bayan ya shigo, sai a tattaru, sai yan aljanna duk a tattaru, sai a ce inda ku zo, ku zo, ko ake kira mutane, inda Juhaina ta kabarin raƙi, ce lallai ga Juhaina akwai labari na gaskiya. A lokacin zai ba da labarukan abin da suke faruwa a duniya a daidai wannan lokacin. Lokacin shi kaɗai ne ƙarshen zuwa. Zai ta ba da labarin abin da ke faruwa. Sai hadisi na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akir qaryatin min qural Islami karabanil Madina. Yace akir qaryatin min qaryatil Islam, ya ce ƙarshen wato garin da zai fara rushewa wato a duniya, garin da zai zo, garin da zai rushe a ƙarshe a duniya, duk ko ina na duniya sai ya ruguje, ko ina sai ya zama duniya ba wani gini kwata-kwata, babu wani gari. To lokacin Madina kaɗai za ta rage, ita ce garin da za ta rushe bayan kowace gari a ƙarshen duniya. Annabi sallallahu, sai hadisi na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akir man yusharu ra'iya, akir man yusharu, ya ce ƙarshen mutanen da za a tashe su, a ƙarshen mutanen da za a tashe su ranar alkiyama, ra'iya ne, a wasu mutane ne makiyaya guda biyu, min Muzainata, ya suna daga cikin ƙabilan Muzaina, suna daga cikin ƙabilan Muzaina. Ita kuma wannan ƙabila tana cikin garin Yaman ne, tana ƙasan Yaman ne, ƙabila ce ta Larabawa. Yuridanil Madina, wato suna nufin shiga Madina. A wata ruwayan kuma a ce ƙarshen wato waɗanda za su mutu a duniya. A wata ruwayan an ce ƙarshen wanda za su mutu a duniya. To su sun nufa shiga cikin Madina, wato yan aƙani bigana mihima, yan aƙani bigana mihima fayjidaniha wuhushan, wato suna cikin tafiya za su shiga cikin Madina da dabbobinsu, to ba su ankara ba sai suka ga wa'innan dabbobi sun zama irin namomin jeji, irin su kuraye, zakina da sauransu. Kuma usuli dabbobi ne irin shanu haka da sauransu wanda ake kiwo, dabbobi Amma kuma sai da su zo gabshi da shiga Madina, sai wa'annan dabbobi suka zama namomin jeji. Hatta iza balaga wato saniyatul wada, har sai da suka zo daidai wato shiga saniyatul wada. Saniyatul wada wato mashigar Madina ce, kamar ƙofar shiga ce ta Madina. Khara ala wujuhihima, kawai sai su faɗi ta fuskokinsu suka mutu. Su kuma ta fuska suka faɗi, Allah ya anshi kwanansu. Su ne mutanen da a wata ruwayan a ce su ne mutanen da za a fara tashin su, su ne mutanen da za su zo ƙarshe wanda za a tashe su lokacin da aka tashi kowa a kabarinsa. To su ne mutanen da za a fara su ne na ƙarshe. A wata ruwayan kuma an ce su ne mutanen da za su mutu bayan kowa ya mutu a duniya, su ne ƙarshen mutuwa. Sai hadisi na shida, a akiru ma adarakan nasu min kalamun nubuwati, a ƙarshen abun da mutane za su tarar wato a cikin maganan wato annabta, annabawan farko, ƙarshen abun da mutane za su riska a magana annabawan farko za su tarar da shi kenan. Idza lam tastahi, wato idan baka jin kunya, fasna ma shi ta kai abun da kake so. A duk wanda kaga yana kafa hujja da wannan hadisi yana abun da yake so, to babu albarka tattare da shi. Ko kaga mutum ya ce wai a bashi abun da yake so, kuma babu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda za a bashi abun da yake so a ya aiki da wannan hujja, ya aiki da abin da yake so, sai mare albarka. Ko da ya san da wannan hadisin ko bai sani ba, to dole ne mutum ka dinga shawari. Duk abin da za ka yi, ko abu ne za ka yi aka hana ka aka kawo shawara, to ka duba wannan shawaran ka yi aiki da ita. In ma ba za ka ɗauka ba, ka duba menene ya kamata ka ɗauka. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum kala uku ne. Akwai mutumin da yake shawara, akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda ba mutum ba. A cikakken mutum shine mutumin da yake yin shawara, gashi yana da hikima da fasaha da komai, amma kuma yana yin shawara. Duk abu da ake buƙata na hankali ya tare, amma yana shawara. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa shawaruhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kun ga dai babu a duniya ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali da sanin duk abin da ake buƙata. Shi yasa ma wani malami ya ce kullun nasu nan nasu, ya ce dukkan mutane mutum mutumai ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne mutum. Eh, amma kuma a hakan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ce mai shawarun fil amr, ya ce ka shawarci sahabbanka a cikin al'amari. To shi yasa duk hankalinka to dole ya kasance kana shawari, to kai ne cikakken mutum. Shi kuma rabin mutum yana da hankali, duk abin da ake buƙata ya tare na hankali, amma kuma baya shawari da kowa. Shi kaga wannan rabin mutum ne. Shi kuma wanda ba mutum ba, baya shawara ba kuma ya ɗaukan shawara, to wannan ba mutum ba ne. Za ka ga gabaki ɗaya ayyukansa a nadama suke ƙarewa. A gabaki ɗaya ayyukansa a nadama za su ƙare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai shawara, yawwa, ya ce kai shawara, sannan kuma ya ce ka nemi shawari ga ma'abocin hankali, sannan kuma ka yi aiki da abin da ya baka shawara. In har ka san idan mutum ya baka shawara ba za ka ba, to kar ka yi shawara, kar ka nemi shawarin, saboda shawara tana da matuƙar fa'ida. Kuma idan kun lura, duk wannan abubuwan da muke gaya muku, muke muku ɓangaren burjai, aure, sana'a, mene, dukka ai shawari ne, ba wani abu ba. In ka so ka ɗauka, in ka so ka bari. Bai zama dole wai dan an ce maka ana auren mace kaza a yi arziki ko a samu ɗaukaka, bai zama dole ka yi aiki da wannan ba. Wannan ganin daman ka ne, kuma Ko an ce maka ana yin aure ko na sana'a a samu ɗaukaka, ka ce kai ba za ka yi ba, abin da kake so za ka yi, bai zama dole ka ɗauka ba. Wannan dama ra'ayinka ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. To Allah subhanahu wata'ala shi ma ce ku auri wanda suka burge ku ai. To ta yiwa kai akwai abin da ya burge ka ne a cikin a tattare da ita, kaga cewa kai akwai wanda dama zaka samu buƙatansa kawai auren ne, shi ba wai alkhairi yake nema ba, ba wani abu ba, kawai auren yake buƙatan kawai. To saboda haka wannan kaga ba a ce dole sai kai shawari ba. Ya amma dai muna kawowa ne saboda wanda Allah ya sa suka samu damar ɗauka su ɗauka su yi amfani da shi, wanda kuma ba samu damar ɗauka ba, a kun ga shi kenan. Kamar a likitoci ne kun ga da suke ta ba da shawara akan wannan test na genotype da ake. Kun ga da dama da ana ta jahiltan abun, ana ta jahiltan abun, ana ta cewa ai ƙarya ne, kaza kaza ne kawai. To daga baya sai kuma aka ga abin ya fara, ashe sai aka waiwaya aka cewa ashe wannan abun da suke faɗa gaskiya ne, yana faruwa. Gashi wane yayi, wane yayi, kaza kaza. To kun ga ai duk hanya ce ta shawara. Akwai shawaran da za a zo a baka, za a zo a baka baki da baki ko a gaya maka shi a kashi. Akwai kuma shawaran da wata hanya ce za a fito maka da ita wanda za a baka cewa kai abu kaza, ai idan ka kai abu kaza za ka samu ɗaukaka. To gabaki ɗaya wannan littafin idan kuma a cikinta ta kawo shawarwari ma. In Allah da in kuna bibiya za ku dinga ganin abubuwa da dama wanda insha Allah idan muka yi aiki da su za mu ga canjin rayuwa. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da kaga ya kawo shi, to lallai in dai ka tsaya akan shi ka bi shi, to Allah ya yarda zaka ga muhimmancin sa. Sallallahu alaihi wasallama ya ce mai istihara da shawara na gari baya nadama. Saboda haka a kan mutum wai ya ce zai yi abun da yake so, wai kawai ce shi abun da yake so zai yi, wannan babban kuskure ne. Sai hadisi na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akiru ma takallama bihi Ibrahimu hina ulqiya finnar. Yace ƙarshen wato maganan, wato abin da Annabi Ibrahim, Allah ƙara yarda a gare shi, ya faɗa a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, shine hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ko kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da haka muke sanar da mutane daman shi wannan bidiyo da muke yi na wannan littafi na Jami'u Sagir, za mu dinga kawo muku fa'idoji a ciki. Duk fa'idoji ne a cikinsa da nasihohi da shawarwari. To duk abin da ya ka samu na wani fa'ida na laƙani, in Allah ya yarda za a dinga sanar da ku a ciki, saboda wannan muna yi ne don taimakon al'umma da kuma jama'a san cewa lallai kowa dukkan mu arzikin Annabi muke ci. Kuma duk wannan abubuwa da muke kawowa, duk idan ku lura, dukka yana cikin Ƙur'ani ne da hadisi. Kuma wa aka saukar mai da hadisin da Ƙur'anin? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka ita wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, wata buƙata da ka sa a gaba, insha Allahu idan kana yin ta 450 da safe safe da yamma, ko kuma da safe gari, in dai ka sa buƙata a zuciyan a al'amuranka, ko ka ringa yin ta mara, in Allah da duk buƙatan da ka sa a gaba zaka kana nasara a kanta. Allah zai maka dafa'i kuma jalabi ce insha Allahu. Kuma sadakan wannan fa'ida shine a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati 100, shine izinin wannan sirri da muka ba da yanzu. Kuma insha Allah duk wanda ya jaraba zai ga fa'idanta. Dafa'i ce kuma jalabi ce, sannan kuma Allah zai baka juriya da himma da ƙwazo akan dukkan abin da ka sa a gaba, zaka kana nasara. Sai hadisi na bakwai, sai hadisi na takwas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a nan akiru arba'in fi shahar yawmin nahsin mustamir.
Ya ce laraban da za ta zo a ƙarshe, wato laraban watan da za ta zo, watan da za ta zo wacce daga ita wannan watan ba za a sake wata wata ba sai ranar, sai dai tashin duniya. To laraban da za ta zo ta ƙarshen wannan wata, ita za a gane ta, duka jama'a a lokacin kowa zai gane ta. Shi yasa Malam Bahaushe yake cewa juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. To wannan karin magana ce mai ƙarfin gaske. A cikin hadisi suka ɗauke ta. To ita ma ranan da laraban daga ita ba za a sake wata Laraba ba a duniya sai dai tashin alƙiyama, jama'a za su gane ta idan lokacin ya yi. Kuma ita juma'a, ita tashin duniya, ita ranar alƙiyama za ta zo ne ranar juma'a. To tun daga laraban za a gane ta. Alhamdulillah, wannan shine a karatunmu kashi na ɗaya. Allah ya yarda idan kuna bibiyan mu karatun da yawa, Allah kaɗai ya san adadin shekarun da za mu kammala wannan karatu da mu ɗauko, sai dai kawai ku yi ta bibiya. Kuma muna ba da shawari, muna kuma roƙa da Allah duk wanda ya ga wannan karatu a dinga sharing, a dinga subscribing da following da sharing don mutane su amfana, a kuma yaɗa ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara Annabi daraja. Kun saurari wannan karatu ne daga ni naku Mubarak M Sani TRK, daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, Kano Ɗandishi. Wassalamu alaikum warahmatullah.